إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wata sabuwar shiri na Hasken Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku karatuttuka da ya dangani ko kuwa ya shafi Alkur'ani mu mai girma, domin mu waye da lamurra da ke shafi da ƙur'aninmu ko da ke dangane da Alkur'aninmu, domin gane wannan shi zai bar mu gane me Allah ke buƙata a wurinmu, me Allah kuma ke horonmu da shi, kuma me Allah ke nufinmu da shi a cikin rayuwa, saboda ba za mu iya mu tafiyar da rayuwarmu a duniyance da kuma a addinance ba matuƙar mun aje wannan littafi mai alfarma mai girma, Alkur'ani mai girma, a baya. Mun ka doki Alkur'ani mun ka aje gabanmu, muna aiki da shi kai da kafa, insha Allahu, da yaddan Allah muka dawwama a kai, to za mu samu rabo, za mu samu sira gobe kiyama in Allah ya yadda. Sai dai kuma har wa yau muna tunasar da ku cewa za ku iya bibiyan wannan shiri akan manhajanmu na da kake samu akan wayan salulanmu. Ko ina kake za ka iya bibiyan mu, kuma ko kuwa in kana da wannan dish wadda za ka iya kama, masu sawan sun iya kace Gaskiya TV, za a iya sa maka ko ina kake za ka iya kamawa, ko kuma ka yi amfani da wayan salulanka za ka iya duba shirye-shirye na Gaskiya TV. Ba abin da ake kawo maka sai dai Kur'ani, hadithi, karantarwar Alkur'ani, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, ma'aikata na wannan gidan talbishin, Allah ya musu albarka. Gabanin haka, jagora wadda shine wanda ya assasa wannan talbishin, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya kiyaye shi da kiyayewansa. Da ku kuma da kun ka samu dama kun ka bata lokacinku kuke bibiyan karatuttuka da shirye-shirye na gidan wannan talabishin, to ku kuma Allah ya muku albarka, Allah ya biya bukatun ku baki ɗaya. Malumma da ake kawowa duka, Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatunsu baki ɗaya, duniya da lahira. Har wa yau muna cikin karatunmu na wace aya ne ko kuma ƙarshen ayoyi ko aya da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani mai girma. Shi dai kamar yadda na faɗi, zantuttuka ne da dama malumma sun ka faɗi. Mun kawo zance na farko, mun ka kawo zance na biyu, sa'annan mun ka kawo zance na uku. Ma'ana farkon zantuttuka guda uku. Na farko, zancen farko ita ce zancen nan na Sayyidina Abdullahi dan Abbas, inda yake cewa ƙarshen, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, da yake cewa ƙarshen aya da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani mai girma ita ce ayan nan na riba, ayan nan da Allah ke muna kashedi da aiki da riba, kashedi da amfani da riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mana bayani a cikin hadithi wanda ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mana Allah ya sine ma mai cin riba da wanda ya rubuta a yayin da za a yi kasuwanci da riba ke ciki, da wanda ma ya zo ya yi shaida ko ya shaidi wannan kasuwanci ko wannan yarjejeniya da riba ke ciki, wai Allah ya sine musu. A cikin wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam na gwada mana laifi na mai riba yana da girma gobe kiyama, ko maciyin riba. Ya ce karamar laifi a ciki shine kamar dai mutum ya kwana da mahaifiyansa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan yana nuna mana ƙazantan wannan aiki, Ƙazantan amfani da riba, ƙazantan mu'amala da riba. To Sayyidina Abdullahi dan Abbas na cewa wannan ayan, domin muhimmancin komawa zuwa ga Allah, muhimmancin watsar da ko wasi da duk wani lamari da riba ke ciki, nisantan duk wani abin da riba ke ciki, Allah sai ya kawo wannan aya ta zamo ƙarshe abin da sako da zai ba dan adam ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta zamanto ita ce ayan nan na ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya min riba, kuma ku guje ko ku yi watsi da dukkan wani abin da ya sau na ragowa na riba. Da can kamar da na gaya, karatunmu ba karatu ne na majalin fikihu ba. Ita riban, Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hajjatul Wada amma sai da ya ce riba na jahiliya da ake yi yau na soke, riba da ake yi kaza, riba daban-daban daban da ake yin duka, Allah ya tattara duka. Karshe dai Allah ya ce duk wani abin da riba ke ciki, musulmi ka nisance shi in dai kana tsoron Allah, in dai kuma ka kasance kai mu'mini ne. Shi sa ƙarshen aya ya ce in kuntum mu'minin. Na farko wai mu ji tsoron ya ku wanda kun Allah ya kira mu da sunan imani, sai ce mu ji tsoron Allah, mu nisanci ko mu guji mu'amala da riba ko aiki da riba ko kuma amfani da riba, in dai mun kasance mu mu'minai ne. Wannan zance kenan na farko wanda Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce ita ce aya na ƙarshe da ta sauka a cikin Alkur'ani. Zance na biyu wanda an ka samu har wa yau wani riwaya ne ko kuma wani zance ne kuma daga gun Sayyidina Abdullahi dan Abbas da kuma Sa'id ibn Jubair, Allah ya kara masa yadda, wadda Imamun Nasa'i ya rawaito a cikin sunaninsa, yana cewa Sayyidina Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Sa'id ibn Jubair rahmatullahi ta'ala alai ya ce ƙarshen aya da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani ita ce ayan nan na wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani rana da za a komar da ku zuwa ga Ubangijinku, har ya zuwa ƙarshen ayan. Zance na uku wadda yake zance ne na tabi'i, Allah ya ƙara masa jin kai, wadda ake yi suna har wa shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce ƙarshen aya da ta fito daga al'arshin Allah zuwa ga duniya, ma'ana kusa-kusan abin da ƙarshen abinda ya hada al'arshin Allah da duniya na ƙarshe, ita ce ayan nan na rance, ayan da ake neman rance, wadda ake ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku wa'anda kun ka ba da gaskiya da Allah, kun kai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da lamari ya kai kana cikin hali mawuyacin hali, kana bukatan, ba haramun ba ne ka nemi rance wurin ɗan uwanka, inda ka kyautata zato cewa yana da iko ko yana da hali da zai iya taimaka maka. Shi dai abin da kenan shine idan za a karbin wani abu, musulunci ya ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, duk lokacin da za ku nemi ku yi rance tsakaninku da junanku wadda zai doki wani lokaci na musamman da an kasa. Kaga nan sharatin karɓar rance ma ne a dace kan yaushe za a komo da kuɗin. Mun shi ce maka ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci da yake za ku aje ku dace rana kaza mun kawo ko na dawo da kuɗin da na karɓa. Sai ce faktubu, inda kun dace kan wani lokaci da kuɗin da za a karɓi, to a rubuta. Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, Allah ya yi jin kansa, ya ce wannan ita ce aya na ƙarshe da ta sauka a cikin Alkur'ani. Allah ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. Wanda ma zai zo ya rubutun nan, Qur'ani sai da ya nuna mana ba kowa ne kasafa kai tsaye zaka gamu da wani na wucewa kawai ko kirawo shi ya zo rubuta ba. A'a, wanda zai rubutan menene shi kuma Allah ya ce masa yayi? Ya ce ya rubuta da adalci.
Kuma wanda zai zo ya rubutun nan ya gane cewa kamar zai rubuta ne da adalci kamar yadda Ubangiji ya sanar da shi, ma'ana abin da an ka yi ya rubuta shi daidai. Kada ya doki cewa a'a, wannan bai san me za a rubuta ba, wannan shi ya san rubutu, sai kai da aka kirawo ka karaki ka zo ka yi rubutu, sai ka rubuta shi domin wancan ya baka, ko wanda ya bayi kuɗin ya baka wani abu na rashawa kan cewa ka kara kuɗin, ko kuma ran da an ka sa a kawo ka komo da shi baya, domin an yi alkawarin in baka zo ba a karɓi kazanka ko a karɓi kaza. To wannan duka kai da za ka yi rubuta, ka rubutan, Allah wai ka ji tsoron Allah a wurin rubutun, ka gane cewa abin da za ka rubutan ga za ka yi shaida kenan na zur, ma'ana shaidan ƙarya da za ka yi, to gobe kiyama Allah zai ja kunninka, Allah zai maka azaba akan wannan kai da kai in baka tuba ba. Domin wannan abu yana daga cikin manya-manyan laifuffuka wadda sai bawa ya tuba, tuba na gari tsantsa tukuna Allah ya karɓi tubansa, kuma ya ɗau damaran cewa ba zai koma cikin wannan aiki ba. Kuma bayan wannan sai a nemi shaidu guda biyu. Shaidu guda biyun da za a nemi, in maza ne sai a nemi maza guda biyu, amma in ba a samu maza guda biyu ba sai a nemi shaida namiji guda, a nemi mata biyu. Allah ya ba mu dalili da yasa ya ce a haka, ya ce lokacin da aka yaka idan ɗayan saboda wani dalili ta mance da abin da ta zo ta yi shaidan, ta mance da ainihin maganan da an ka yin, sai ɗayan ta tuna mata a'a ai abu kaza an ka ce, ko kuma abu kaza an ka dace a kai. Wannan shine koyarwar addinin musulunci, wannan shine koyarwar Alkur'ani, wannan shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin karɓan rance. To sayyidina Sa'id ibn Musayyib ya ce wannan ita ce ƙarshen aya da Allah ya saukar, har da zuwa inda Allah ke cewa ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. Wannan shine abin da Allah ce ba laifi in dai kasuwanci ne kuka saba yi. Ina sadda kaya, na saba baka kaya, ka saba bani kaya, to in an kawo kayan za a karɓa. Wannan shi kuma rancen ne, to amma wannan da yake kasuwanci ne, zan karɓi in je in sayar, zan karɓi naka in je in sayar maka, ko ka karɓi nawa ka sayar. Allah ce wai ba laifi wannan ba ku rubuta, in ba ku rubuta ba ba laifi. Amma kuma duk da ma haka Allah ce wa ashhidu idza tabaya'tum, lokacin da za ku yi irin wannan ma duk da cewa ba ku rubutun, to ku shaida a gane kaman a'a wani da wani akwai alaka ko kuma akwai kasuwanci, yarjejeniya na kasuwanci tsakaninku. Karshe dai Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Duk abin da za ku yi cikin rayuwanku, ku sa tsoron Allah gaba. Idan kuka sa tsoron Allah gaba, Allah zai sanashe ku, Allah zai baka hikima, Allah zai baka basira na kasuwancin ne, na abin da ma za ka yi da kuɗin. Ka sa tsoron Allah a wurin da za ka zo karɓi, ka kudurta a zuciyanka cewa kuɗin da zan karɓi ga, rance da zan karɓi ga, kana da niyya tsakani da Allah cewa idan buƙata ya biya za ka mayar da mai kuɗi kudinsa, ya mayar inda shi kuma ya doki ko kuma ya baka. To in ka yi wannan, to Allah zai nuna maka hanya na kasuwanci, Allah zai sanashe ka, Allah zai kiyaye maka arzikinka. Wannan duka na shiga ƙarƙashin wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wurin ilimi ne, kana neman ilimi, kana fama, baka gani, baka abin bai sayawa, to ka sa tsoron Allah gaba. In ka sa tsoron Allah gaba, in Allah ya yadda wannan ilimin Allah zai baka. Shine Allah ce ya garanti maka. Menene sharatin samun ilimi? Menene sharatin dacewa da me zan yi cikin kasuwanci Allah ya sa albarka a ciki? Shine tsoron Allah. Allah ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wataala masani ne ga dukkan komi. Abinda za ka yin Allah ya sani. In akwai alkhairi ciki Allah ya sani, in ba alkhairi Allah ya sani. Shi Allah wa yu'allimukum, Allah ya sanashe ka ta hanyar da Allah shi ya ga dama da kai kuma ka iya gano cewa abu kaza in na yi ba zan samu dace ba, sai in na yi kaza ko kaza. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci.
In mun dawo mun dora akan karatu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da sake dawowa. Har wa yau kuna tare da mu ne a cikin shirinmu na Hasken Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo karatuttuka da ya shafi littafin Allah, shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce kundin tsarin rayuwar kowane musulmi, wanda ita ce ko kuma wanda shine Alkur'ani mai girma. Za ku iya bibiyan shirye-shiryen Gaskiya TV akan manhajanmu, akan wayar salulanka ko ina kake, ko kuma ka bibiye mu akan akwatin talabishinanku da za ku bar a zo a sa muku Gaskiya TV. Za ku iya samun shirye-shiryenmu baki ɗaya. Ga Ramadana tana mana kwankwasa mana, tana mana sallama, tana shigo mana. To za ka gan inda za ka samu karatuttuka na addini daban-daban, malumma daban-daban, duk duniya, duk faɗin duniya. A Gaskiya TV na kawo malumma na kowane ɓangare na kowane duniya su zo su kuma su kawo mana karatuttuka wadda ke ya dace da koyarwar Alkur'ani da kuma shiryarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokaci ne da ya kamata kaka bar ya wuce ka, ba ka da hujja ka ce a'a, ai ni ba ni da, ban da lokaci, ban samun zama gida saboda aiki. Ga yanan akan wayar salulanka ko ina kake za ka iya duba, za ka iya bibiyan shirye-shirye na Gaskiya TV. Allah ya albarkace wannan gidan talabishin, ya albarkace wanda shine wanda ya assasa wannan gidan talabishin mai albarka. Gabanin mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, ina bayani ne dangane da ayan nan da Allah ke zance da mu na kan koyarwar addinin Musulunci da shiryarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da wurin karɓar rance. Yadda Allah ya ce mu yi, mun yi haka, Allah ya ce to mu ji tsoron Allah a cikin duk wani shigan mu, fitan mu, duk wani kasuwanci, duk wani mu'amala da za mu yi da junanmu, mu sa tsoron Allah a ciki. Shine na kawo na ke ce mana har ma wurin neman ilimi in ka sa tsoron Allah a ciki. Gaskiya TV tana kawo mana shirye-shirye na koyar da Larabci, koyar da Alkur'ani da sauransu. Wa'yanga dukan kana neman ka zamna gida ka bibi wa'yanga karatuttuka, kai kuma ka samu rabonka na daga cikin ilimi a ciki, to kamata yi ka sa tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Ka sa tsakaninka da azaban Allah shamaki, sa'annan kuma ka kyautata niyyanka, ka yi ikhlasi cikin abin da, a ba wai zan koyi don a ce ni na fi kowa ba, ba wai zan koyi don a'a ai bai kamata a ce da wani ke ba yi sallah ba, ko da wani ke kaza ba, ni ya kamata in wannan duka ba don wani abu za a yi kenan. Kuma shi addinin Musulunci Allah ya ce mana innamal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innamal a'malu niyyat. Duk wani aiki da za ka yi a cikin wannan addini mai alfarma mai girma, Allah na duban wani niyya kai da shi, daidai da niyyanka, daidai da sakayyan da za ka samu. In ka yi ne domin a yabe ka, domin a ce kai ne kaza, kai ne kaza, to za a yabe ka, za ka samu wannan yabo. Amma wurin Allah ba ka samun komai gobe kiyama. Allah ya yi mana kariya. In ka sa ikhlasi a ciki, to za ka samu biyan buƙata.
Akwai ɗaya daga cikin magabatan jiya, mutanen kirki na jiya da magabata, ya ce malaminsa yana faman hadda. Shi wannan bawan Allah, wayansu riwayan sun ce Imamu Shafi'i ne, ya ce yana faman hadda, yana faman hadda. Da can shi Imamu Shafi'i Allah ya masa baiwa da idan ya karanta shafi ko ya karanta safha ko bango haka, da ya karanta ba zai dawo ba, shi kenan ya saura a kansa. Sai yanzu ya zo yana fama, yana ƙoƙarin hadda, yana wahala, bai iyawa. Sai ya kai ƙara ko kuma ya yi shakawa zuwa ga malaminsa wadda ake ce masa Waki'a. Ce na kai masa ƙaran cewa yanzu hadda na ba da kai, ba ta yi kaifi kuma ba, kuma ina da wahala, ina wahala wurin hadda. Sai malamin sai ya ce, sai Imam Shafi ke cewa fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya yi min, ya shiryar da ni ko kuma ya dora ni akan wani tafarki na cewa har abada kar in kuskura in samu kaina cikin sabon Allah, ma'ana in guji sabon Allah. Kuma ya bani labarin cewa ilimi da kake ganin ga haske ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka san cewa dai Allah haskensa ba zai haskaka ga wadda yake sabon Allah ba. Ko ɗan adam ne wadda ke munana maka, a kai son ka, duk da cewa shari'a ya ce, addini ya ce mu kyautata da waɗanda ma suke munana muna, kai ka tunkuɗe mugu ko musgunawa da ake maka da aikin kirki, idfa billati hiya ahsan, kai ka tunkuɗe wannan da kyautata ma mai shi, da mafi kyautatawa da mai shi. Amma tabi'an ka, sai sa Allah ya ce ka yaka nan, domin tabi'an mutum idan wani ya munana maka kana ƙoƙarin ka munana ma mai shi ne. To Allah ya ce kuma ka Waki'a yake gaya masa cewa kuma ka san Allah dai bai ba ilimi haskensa, bai haskaka ma wadda yake yana yawan sabon Allah. To rashin tsoron Allah kuma shine sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya yi muna katari, Allah ya kiyaye mu gabarin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka in kai lura da wa'yanga ayoyi ko kuma wa'yanga zantuttuka guda ukun duka, ana iya hada su waje ɗaya, sai a ga cewa a'a, ayoyi guda ukun nan duka su ne, domin ayoyin gan sun sauka ne lokaci ɗaya, kuma suna magana ne, wannan na shiga cikin wannan, wannan shiga. In ka kamo daga wattaqu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, da ma'ana Suratul Bakara nan aya 178 har ya zo ya kai Suratul Bakara aya 200, ma'ana aya 278 har ya zuwa aya 282. Ayoyin na jere ne da junansu. Ayoyi guda uku nan su ne ayoyin da Allah ya saukar da su na ƙarshe, domin waɗanga ayoyin sun sauka lokaci ɗaya ne. Wannan shine abin da ke hada riwayoyin guda ukun duka, domin wa'yanga ayoyin sun sauka lokaci ɗaya, kuma kamar yadda aka jera su a cikin suran, a cikin Alkur'anin, haka sun ka sauka. Ayatul riba, ayan riban nan ita ce na farko, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Na farko kenan. Bayan wannan sai ayan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana wattaqu yawman, da ka ce ya alladhina amanu taqullaha dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun, wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisara, har yazo fanadhratun ila, har yazo ya kai ƙarshen ayoyi guda uku ga. Yace wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kagan ayatul riban, ayan riban ayoyi guda uku ne ke jere. Da ka wuce wannan, mana daga 287, 280, 277, 278, 279, sannan 280.
Wa'yanga ayoyin suna jere da juna ne. Bayan wannan sai aya na wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa antum la tuzlamun. Allah subhanahu wataala yana zance da mu cewa mu ji tsoron ranan da za a komar da mu zuwa ga Ubangiji, wannan ranan nan da za a komar da mu zuwa ga Ubangijinmu, kuma kowace rai za a saka mata da cikakkiyan abin da ta aikata, ba da an zalunci kowace rai ba. To bayan wannan sai ayan da ya biyo baya, ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, har ya zo ya kai ƙarshen ayan. Aya ce wadda take da mafi tsawon aya a cikin Alkur'ani. Karshen wannan aya, wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Wa'yan ganga ayoyi ko kuma wayan ganga jerin ayoyin ga su ne ayoyin da Allah ya saukar da su a ƙarshe. Wannan shine mafi ingancin zance a yayin da za, domin ayoyi ne da zantuttuka ne da za a yi a hada su duka waje ɗaya. Domin ka lura da maganan farko, magana ne na Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Ka lura da magana na biyu, zaga magana kuma ne na Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Ma'ana yana nuna mana cewa Abdullahi dan Abbas shine wanda ya faɗi ayoyin ga na farkon da na biyun nan duka. Sannan ka doki na ukun ma, Sayyidina Sa'id bin al-Musayyib, shi kuma yana ga cewa a'a, ayan da ta sauka na ƙarshe ita ce ayatu ad-dain. To in ka hada wa'yan ga ayoyin guda ukun duka, ma'ana shine mafi ingancin zance kan cewa ayoyin da Allah ya saukar na ƙarshe a cikin Alkur'ani su ne wa'yan ga ayoyi na cikin Suratul Baqara, daga aya 287 zuwa aya, mana aya 278, aya 278, 178 zuwa aya 282. Wa'yanga ayoyin su ne ayoyin da Allah ya saukar na ƙarshe a cikin Alkur'ani mai girma. Zance na gaba ita ce zance na hudu, wadda an ka ce, wa'insu malumma sun ka ce ƙarshen aya da ta sauka a cikin Alkur'ani mai girma ita ce ayan nan na kalala, ma'ana ayan da ke ƙarshen Suratun Nisa. To wannan aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ne a yayin da ake tambayan manzon Allah. Kalala shine mutum ya tashi rayuwarsa baya da ya bar duniya baya da mata, baya da yara, amma yana da 'yan uwaye da wayanda za su yi su gaje shi, amma ba mata ba yara. Wannan shi ake ce ma kalala. To Allah subhanahu wa, wannan kuma, wannan zancen hadithi ne, riwaya ne da an ka samu daga wurin Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Imam al-Bukhari da Imam Muslim, dukansu sun karawaito hadithi daga Sayyidina Al-Bara dan Azib, yana cewa akhiru ayatin nazalat, ƙarshen ayan da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani, ƙarshen ayan da Allah ya saukar ita ce ayan nan na yastaftunak, suna ta yawan tambayan ka manzon Allah game da idan mutum ya mutu baya da mata baya da 'ya'ya, ya za yi da gadonsa? Sallah ce qulillahu yuftikum fil kalala, ce ne da su Allah yana ba ku fatawan ko yana labarta muku ko yana warware muku matsala na irin wannan matsala idan an ya faru ga wani. To wanga zance malumma sun ɗauki wanga zance akan cewa a'a, zai yiwu abin da Sayyidina Albara dan Azib, Allah ya kara masa yadda, yake nufi da ƙarshen abin da Allah ya sauka ko kuma ayan da Allah ya saukar, ita zance ne da yake magana akan ƙarshen ayan da Allah ya saukar a wurin ayoyi na gado. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Nisa ɗaya ɗayan, don wanga aya ƙarshen Suratul Nisa kenan, aya na 176. Amma mun je farkon Suratul Nisa, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala inda yake horin mu, Allah na muna zancen haɗari na cin arziki ko dukiya na maraya. Allah na ce wana innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle ne waɗanda ke cin dukiya na marayu zulman akan jahilci. Ma'ana wannan na nuna mana cewa zai yi a yi amfani da dukiya na maraya da waɗansu dalilai da sharuɗɗa Wadda mun kai kan mun shiga cikin karatun ayoyi na, domin wanga karatu duka mun doke shi a cikin hasken Alkur'ani. Za mu doki maudu'i maudu'i da ke cikin Alkur'ani, na ma'ana matsaloli na addinin Musulunci da Alkur'ani ya yi magana a kai. Za mu doki lokacin mun ringa mun fayyace, mu yi bayani, mu yi tsokaci domin bayanin ya zauna ma masu bibiyanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wayanda ke cin dukiya na marayu akan zalunci, innama ya'kuluna, su tabbata cewa abin da suke ci nan gidan duniya suke jin daɗin nan, wuta ne suke ci suke saba cikin su. Wa sayaslawna sa'iran, kuma da sannu za a jefa su a cikin wutan nan na sa'ira, ma'ana za a kona su da wutan nan na sa'ira. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake zance da mu, ya ce mana yusikumullahu fi auladikum, Allah na yi muku wasilci a cikin 'ya'yanku idan kuka bar duniya. Lizzakari mithlu hazzil unthayain, ‘ya'yanku nan maza da mata ne, to maza za su doki abin da mata, namiji ɗaya zai doki abin da mata biyu za su doka, za su doki. Wannan shine aya na farko da Allah ya bayani ya fayyace mana hukumce hukumce na gado. Bayan wannan sai Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum. Allah ya zo yi bayanin tsakanin mata da miji, wannan tsakanin baba da ‘ya'yansa, da mahaifiyansa da mahaifinsa da ‘yan uwayensa. Yanzu sai Allah ya zo sa'annan idan ku kuma batun mata da miji, namiji ne, mace ta mutu ta bar matan mijinta, sai mijin Allah ya baka ka doki rabi a cikin rabin arzikinta. Sannan ku kuma kuka mutu kuka bar maza, suka mutu suka bar matayensu, sai su kuma matayen a raba musu kaso ɗaya daga cikin takwas a cikin arzikin. Sannan ya zo kasa kuma ya zo batun 'yan uwaye da sauransu. To ƙarshen suran sai Allah ya kawo ayan da ke magana dangane da batun gado, wanda yake ya zamanto gado ne na kalala, wanda ya bar duniya bai da mata bai da kuma 'ya'ya. To sai maluma sun kace ya zai yi abin da Sayyidina Abdullahi Albara ibn Azib yake nufi da ƙarshen abin da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani na daga, yana nufi zai yi cikin ayoyin raba gado. Domin muka duba siyakin ma zai nuna mana, domin na farko Allah ya kawo yusikumullah, bayan wannan ya zo walakum nisfu, sannan bayan wannan ya zo yi batun yan uwa da yan uwa, sa'annan ya kawo wangane ƙarshen sura ya kawo yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Wannan shine zance na huɗu a cikin zantuttuka na malumma. Ko da yake wannan mun tun yi tarjihin kenan domin mun nuna abin da ake nufi da ƙarshen abin da Allah ya saukar, ba ƙarshen ayan da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani ba, shi dai ƙarshen ayan da Allah ya saukar a cikin mas'ala na raba gado. Har wa yau dai mafi ingancin zance akan ayoyin da Allah ya saukar na ƙarshe ita ce wannan jerin ayoyi, abin da ya kama daga ya ayyuhal ladzina amanu amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, har ya zo ya kai ƙarshen ayatul dayn, wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Lokaci yayi hali da ya kamata mu aje karatu a nan, sai kuma sabon sati in Allah ya kai mu za mu dora a inda mun ka kwana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan bawan Allah da ya zamanto sanadiyan samun wannan gidan talabishin, ya albarkaci rayuwansa da shigansa da fitansa, ko kuma da kuke bibiyan mu gidajen ku, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Masu aiki a wannan gidan talabishin su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Har wa yau za ku iya samun shirye-shiryen Gaskiya TV akan manhaja na Android, ko kuwa in Apple kake amfani da shi na wayar salula, za ka iya download Gaskiya TV a kai, ka iya duba duk inda kake ka bibi karatuttukanmu. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.